Daga cikin sirrin da Allah ya sa musu albarka, da gaske suke. Ka gane magana? Da gaske suke.
Ai malam faɗa Allah da ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum.
Eh, gaskiya ne. Malam Ahmad, da gaske suke. Ko ba ka ba? Kuma suna jurewa, amma wanda daga cikin maragwaye kamar ni in ya fara kai kwana biyu kwana uku sai ce kai wannan abu zai yi ba. Ko ba ka ba ne ba? Amma sun sai su wani lokaci mutum yana bincike tun daga isha zai fara karanta littafi, yana karatu yana karatu, sai an kira a salatu bai sani ba. Ko ba ka ba ne ba? Kana karatu daga isha, an yi sallar isha, kun je kun ɗauko littafi, kuna bincike, kuna ku shiga nan ku fita nan, ku shiga nan ku fita nan, sai asuba ta yi ba ku sani ba. Sai dai a salatu sai an kira sallar asuba sai ku faɗaka. Wataƙila malam ma samu lokaci mai magana mustaqillan akan wannan magana insha Allah. Eh, insha Allah ko? Kun ga wannan rawi na biyu a nan shine wa Shu'ba. Ko? Shu'ba kuma mun yi magana akan shi.
Mm.
Malam shi Shu'ba ya mutu. Ko wanda yana challenging ɗin ku, challenging nake yi.
Na?
Challenge ba yanzu na faɗi Shu'ba ba.
Eh.
Na ce Amirul Mu'minin fil hadith shekara ta nawa ya mutu?
Shekara.
Ta nawa ya mutu?
Kuma
Eh. Ai ya kamata Shu'ba ku san shi ba. Ba wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba za ka Shu'ba ba.
malamin Bukhari ne.
Irin waɗannan ya kamata ka san su. Ka san shekarun mutuwarsu, shekarun haihuwarsu da sauransu. Mun gane magana? Amfanin wannan shine sanin shekarun wani da lokacin mutuwar wani. Ko da za ka hadisi wannan ya ce ya ji daga wani, sai a duba shekarun wani lokacin da wanda ya mutu da lokacin da aka haifi wannan. Ko ba ka ba ne ba? To haka ko? A hankali hankali kana yi kana yi sai ka samu ka haddace lokacin haihuwa da na mutuwa na mutum 100,000. Ko? Da an faɗi kowanne kamar kwamfuta sai ka faɗa. Ko a ce mutanen dutsen manyan gaba ɗaya kowa ka san lokacin da aka haife shi da lokacin mutuwarsa, kuma ka ɗan san ɗalibansa da malamansa, ka san ko? To sai kala da ya alamun ata ko? Ya alamun ata al'amiri al-Laythi, wannan rawun fiqh ne, ya mutu shekara ta 120. An abihi, shi kuma daga babansa ko? Ata al-Amiri kenan. An Abdullahi bin Amr, Abdullahi bin Amr bin As. A wani nusan za mu Abdullahi bin Umar ko? Wannan hadisi mawqufi ne ko? Aka ne mawqufi ne wannan. Yake ce ma ridha rabbi fi ridal walidi wa saqatu rabbi fi saqatil walidi. Ma'ana yarda Allah tana cikin yarda iyaye. Fushin Allah subhanahu wataala yana cikin fushin iyaye. Mun gane magana ko? Kamar a ce misali, mu kalli magana, akwai balaga a cikin wannan magana ko? Mu kalli magana. Ina nuhat suke, ina malaman nahu suke? An ce to malam ana magana na? Suna ana magana. Mu kalla an ce ridar rabbi fi ridal walidi. Wannan mu kalla wannan magana. Ya za a fasara wannan magana? Malam Ibrahim ya za ce? Malam Imam ya za ce?
Gabanin ma dai faɗa mana.
Eh, to malam ya za ce? Kaga ridar rabbi. Ya ce ridar rabbi fi ridal walidi. Malam, menene al-irabi wannan ridar rabbi, menene al-irabin sa? Mubtada ne. Fi ridal walidi ne shi ko menene? Khabar ne. Jar wa majrur muta'alliqun bi madha? Muta'alliqun bi mahdhuf. Shine khabar din ko kuma yanda dai ake kaddara ko ba haka ba ne ba. Kaga ridar rabbi mustaqirrun thabitun ka'inun. Ko ba haka ba ne ba? Eh, kuma kana so ana so a ce maka idan kana so ka sami yarda Allah ko kana so wanda Allah zai yarda da shi, to ka duba ga wanda yake kyautata mahaifinsa. Ka duba ga wanda yake ƙoƙarin bin mahaifansa, yana kyautata musu, yana sa su farin ciki, yana sa su yarda da shi. To idan yana haka, kamar Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai yarda da shi. Kishiyarsa kuma saqatu rabbi shi ma ka'inun thabitun mustaqirrun fi rida fi sakhati.
Wani.
Mun gane? Kamar yadda Allah tana tare da ni yarda iyaye. Ko? Yar fushin Allah kuma yana tare da ni fushin iyaye. A cikin abin da bai saba ma Allah ba. A cikin abin da ya saba ma Allah ba za a bi iyaye ba. Mun gane magana? Ba za a yi da iyaye ba a cikin abin da ya saba ma Allah. Haka nan a cikin abin da ba Allah ne ya ba, nan ma ba a ce an bata wa iyaye ba. Mun gane magana? Wannan hadisin Ne Dhahhak bin Muslim ko Annabi Abu Asim Annabil kenan. Abu Asim Annabil wannan bawan Allah ne, cikakken bawan Allah, bawan Allah ne sosai. Yana cewa tun da na san cewa giba ta haramta, giba bata halatta ba, ya ce ban ƙara yi ba. Hasbunallahu wa ni'mal. Tun da ya gane cewa giba haramun ce, bai ƙara yi ba. Me ya kamata in ce mun kai na ka mun kai kowa ya mun kansa, ko ba ka ne ba? Yanzu giba ta tashi ba ga gama garin mutane ba, ba ga malamai ba, ba ga kowa ba, ko ba ka ba ne ba? Cuta ce ta shiga wajen kowa, hatta malamai in suna tsakanin su ko kuma suna tare su su uku, malamai ba suna tare su uku ko su huɗu, sai ɗaya ya tashi daga sai a fara wannan ɗin shi, ko ba ka ba ne ba? Su kuma malamai su za su kame su hana, ko ba ka ba? To ya ce shi tun da ya san cewa giba haramun ce, ya ce bai ƙare. Wani za ka samu ya ce tun da ya san ƙarya haramun ce, ya bari. Wani ya ce maka tun da ya san kaza haramun ne, ya bari. Wani ya ce maka tun da ya san kaza haramun ce, ya bari. To da haka da haka mu ma za mu dinga gyarawa. Na gane kaza haramun ce, da kana yi su 10, sai ka gane haramun ce, sai ka daina, ka daina, ka daina, sai ka da kana yi su takwas, ai an rage. Ana nan ana nan, sai ana yi su bakwai in ƙarya ce ko, sai da ana yi su shida, ko ba ka ba ne ba? Idan ka tuna ai na ce ba zan ƙara ba, sai kuma daɗin labari ya ɗauke ka, sai ƙara ƙarya, ko dai ka janye maganar ka tuba, ko ka shiru kawai sai na ba su ba da labarin, ko ba ka ba ne ba? Ai dan ka tsira a wajen Allah, ba wanda idan ka tsira a wajen shi ka sha sai Allah subhanahu wataala.
Ƙwarai da gaske.
Duk wanda ya yarda da kai, Allah bai yarda da kai ba, ya aikin banza ne yarda da kai. Haka nan duk wanda ya fushi da kai, Allah ba shi ya fushi da kai ba, ba wani abu. Mun gane wannan bawan Allah ne, tabbataccen bawan Allah. Yace tunda na gane cewa giba haramun ce, ban kare. Wannan rawi thiqatun thabt ne. An haife shekara ta 122, ya mutu shekara ta 212. Shekara nawa kenan? Na shekara ta 122 aka haife shi, ya mutu shekara ta 212. Shekara nawa kenan? 90 daidai. Ya rayu shekara 90, ko ba ka ne ba? Ka duba bawan Allah, Allah ya baka tsawon rayuwa kuma kana da'a, abu ne mai daɗi, ko ba ka ne ba? A baka tsawon rayuwa kuma kana barna, abu ne mummuna. Gwargwadon tsawon rayuwa, gwargwadon da ke ƙara maka zunubi. Amma kana da'a, kana da'a, kana da'a, yau ta fi jiya, gobe ta fi yau, ko ba ka ba ne ba? Shi yasa ka dinga roƙon Allah, Allah ka sa ran da zan mutu ya zama to rana mafi kyau a wajena, ya Allah. Ko idan kana istighfar su 10 kullum, ran da zaka mutu sai Allah ya kaddara maka su 15 ko su 20. In kana sallar nafila raka'a 10, in kana roƙon Allah, Allah ka sa ran da zan mutu ne, sai Allah ya baka dama. So ake ranar ƙarshe ita ce ƙarshe, shine komai. In ka shekara 100 kana abu, ƙarshe bai kyau ba, an tashi daga aiki. Wallahi da ka faɗi ƙasa, ka sake ka faɗi ƙasa, tsakaninka da Allah akwai matsala, to akwai matsala, ko ba ka ba ne ba? Sannan faɗuwa ƙasan nan ba jiran ka za a yi ba, ko jiran ka za a yi? Wanda zai jira ka sanda ma za ka faɗi baka sani ba. To abin da ya kamata ka dinga yi kullum, duk rigimar duniya, duk bala'in duniya, ka daure tsakaninka da Allah ka dinga gyara shi. Kar ka kuskura wani fitinar duniya ko wani bala'i na duniya wanda zai kauce kuma ba za a daina ba, ko ba ka ba ne ba? Da an gama wannan za a shiga wannan, da an gama wannan za a shiga wannan. To kada ka kuskure ya ɗauke ma hankali. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sai an Bahz bin Hakim, ko Bahz bin Hakim bin Mu'awiya bin Haida, shi kuma ya ce an abihi, babansa shine mai Hakim bin Muawiya, ko an jaddihi, kakansa kenan Muawiya bin Haida. Yace annahu qala qultu ya Rasulullahi man abar? Yace ya manzan Allah, wa zan kyautata ma? A wannan ruwa ya ce ya manzan Allah, wa zan fi kyautata ma? Wane ne ya fi cancanta a kyautata ma? Sai annabi ya ce mishi ummaka. Mun gane ummaka da nasaba da fataha, ba ummuka ba da dhamma, ko ummaka ma'ana maf'ul bihi ne li fi'lin mahdhuf, ay birra ummak. Mun gane ko? Sannan sai maka ya maka ce man abarru, abarru barra ya barru, ba barra ya birru ba, ba kuma barra ya birru ba. Haka ne, akwai fa'ala yaf'ilu kamar me farra ya firru, akwai fa'ala yaf'ulu kamar me madda ya muddu, shadda ya shuddu. Amma wannan fa'ila yaf'alu ne wannan. Irin su massa ya masu, adda ya addu, wa yawma ya'addu zalim. Ko ai wannan barra shi ma to irin haka ne, ba a cewa ya birru ko ya burru, sai a ce ya barru, kamar massa ya masu. Mun gane magana? Insha Allah. Sai ce man abar. Sai Ya ce mishi ummaka, sai ce man abak, ya ce mishi ummaka, man abak ummaka, sai ana huɗu sai ce mishi abaka, thumma al-aqraba fal aqrab. Mun gane? Sai manzo Allah zan kyautata ma, ya ce ka kyautata mahaifiyarka. Ya ƙara maimaita sai da aka yi so uku. A na ƙarshe sai ya ce mishi mahaifinka, thumma al-aqrab, sannan ko makusantanka, fal aqrab, sannan masu bi musu ta wasu ta fuskar kusanci. Mun gane magana? Wanda suke kusa da kai, sannan masu bi musu ta fuskar kusanci shine fal aqrab. Mun gane magana? A wannan hadisin za mu ga an faɗi uwa so uku, an faɗi uba so ɗaya. Lokaci yake
Saura minti 5.
biyar ko? To shi ke. To ko fassara wancan ma na gaban za mu, tunda mun karanta sai mu fassara, amma bayanin su ko sati.
Eh, insha Allah.
Eh, bari mu fassara su kawai haka. Ai bayanin su tunda suna buƙatar bayani ko? Eh?
Insha Allah.
Eh. Bara mu tsallaka hadisin gaba. Eh? Eh, wannan wai mun fassara wannan sai mu zo mu bayani shi sati mai zuwa insha Allah. Tunda lokacin yayi ya kamata mu haɗa su wannan hadisi insha Allah. Mun gane? Sa'id ibn Abi Maryam ba sai mun magana shi ba. Muhammad bin Ja'far bin Abi Kathir ba sai mun magana ba, za mu magana shi. Mun gane? Zaid ibn Aslama za mu magana shi. Ata bin Yasar za mu magana akan shi. Abdullah ibn Abbas za mu magana akan shi. Almuhim ya ce annahu atahu rajulun. Yace wani mutum ya zo wajen Abdullah ibn Abbas. Sai ce ma Abdullah ibn Abbas, inni khatabtu imra'atan. Na nemi auren wata mace. Fa abat an tankihani. Sai ta ki amincewa ta aure ni. Wa khatabaha ghairi, sai wani ya zo ya nemi aurenta. Ma'ana mun yi musharaka wajen neman auren wata mace ni da wani. Sai ta ki amincewa ta aure shi shi wancan ko? Sai kuma ta amince ta auri wancan. Mun gane magana? Sai ce fa girtu alaiha, sai kishi ya kama ni. Fa qataltu, sai na kashe ta.
Ya ce.
Yace fa halli min tauba, in na tuba Allah zai karɓa? Sai Abdullahi bin Abbas ya tambaye shi, ummuka hayya, shin mahaifiyarka tana da rai? Qala la, sai ce mishi a'a. To sai ce mishi tub ila Allah azza wa jalla wa taqarrab ilayhi mastata'at. Ka je ka tuba ma Allah, ka nemi kusancin Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon iyawarka. To shi Ata bin Yasar sai abin ya bashi mamaki. Ya mutum ya ce yayi kisan kai, kuma ka ce mishi mahaifiyarka tana nan, to me kake nufi? Sai ce fa zahabtu fa sa'altu ibn Abbas. Yace sai na je na tambayi Abdullahi ibn Abbas. Lima sa'altu an hayati ummi? Me yasa ka tambaye shi dangane da rayuwar mahaifiyarsa? Sai Abdullahi ibn Abbas ya bashi amsa ya ce inni la a'lamu amalan aqraba ila Allah azza wa jalla min birril walida. Yace ban san wani aiki da yake kusanta mutum zuwa ga Allah ba sama da kyautata mahaifiya. Ko kuma ka ce ban san wani aiki da yafi kusanci da Allah sama da kyautata mahaifiya. Mun gane magana? Wani hadisi za mu da magana akan shi. Kisan kan da yayi, kyautata mahaifiyarsa kaɗai ya wadatar? Eh? Za mu zo tambaya sai dai. Kafin zo bayani a hadisi. Saboda tsahi mishi inni khatabtu imra'atan, na nemi auren wata mace. Fa abat an tankiha ni, sai ta ki amincewa ta aure ni. Wa khatabaha ghairi, sai ne nemi aurenta. Fa ahabbat an tankiha, sai ta amince ta aure shi. Fa girtu alaiha, sai kishi ya kama ni. Ko ba ka ba ne ba? Da Allah matar shi ce ya same ta da wani? Ko ba ka ba ne ba? Budurwa ce kawai, ko ba tashi bace ba. Ma'ana sun haɗa neman ta ne da wani, sai aka kada shi. Shine kishi ya kama shi ya kashe ta. Ka ji zafin kishi ba? Saboda bai so a yi tarayya da shi cikin abin da yake mallaka. Ko ba shi mallaka ba? Ya mallake ta? Bai mallake ta ba. Da Allah wa yake ba mu lafiya? Wa yake baka kuɗi? Wa yake maka kamfani? Da Allah wanda ke ba mu wannan abu kuma sai mu haɗa shi da wani. Shi kuma wani kishi ne. Kai a kanka abin da kake mallaka ba ka so kai tarayya da wani cikin abin da kake mallaka. Shi kuma Allah tauhidi nashi ne. Ba haka ba ne ba? Za mu zo mu ga wannan hadisi insha Allah. Da izinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. An ce saura minti 2 ko 3 ma Allah insha Allah bari mu tsaya haka, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu insha Allah. Amma tambayan shi ne, kisan kai da yayi Allah zai gafarta mishi da kyautata mahaifin shi kaɗai? Hmm? Mala sai a ya me yasa mala sai haka?
A'a ma.
Sannan kuma za mu zo mu fuskanci a cikin hadisin komai girman laifinka, komai girman laifinka, Allah subhanahu wa ta'ala yana iya yafe maka. Ko ba ka ba ne? Abin da ake so ka je gaban Allah ranar ka ta ƙarshe lafiya lau. Mun gane magana? Kada ka sake shi ɗan ya dinga raya maka ai na yi kai laifi ba kai laifi, ai to kai kuma ka tuba ne Allah zai da kai, ƙarya yake. Za mu magana akan hadisi insha